ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan maraice na Lahadi, ranar 18 ga watan Rajab, shekara ta 1443 hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci na tuna da Sarkin Musulmi Bello a garin Kaduna, muna ci gaba da karatu na Hasken Musulunci wadda muke a cikin littafin Nurul Yaqin. Babu shakka, in ba a manta ba, muna bayani akan da'awa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sirran da yake yin ta a ɓoye lokacin da aka masa umarni ya fara da'awa. Kuma a wancan mako mun yi bayanin dalilan da ya jawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fara da'awarsa a ɓoye, ya fara kiran waɗanda suka kasance ya yarda da su, ya amince da su, ba za su tona masa wato asiri ba, ba kuma za su watsa mashi ƙasa a ido ba idan ya kira su. To mun yi bayanin cewa wacce ta fara imani da shi a cikin ahalul baitin shi ita ce matarsa Khadija. Me zai sa ba za ta yi imani shi ba tun kafin alamomi su zo na cewa zai zama annabi? Take ɗaukin ta ga cewa menene halayen shi da ɗabi'un shi da makarimul akhlaq da yake da su, hatta jawo wannan suka jawo hatta yi sanadiyan da ta lallaba haka hatta aure shi. Kenan ita dama tana sauraron wani abu mai irin wannan zai iya bullowa. Sannan muka ce a cikin gidan nasa dai kuma ƙaninsa, wato Sayyidina Ali, wanda shi ya ɗauke shi, shi ma ya zo ya yi imani da shi. Me zai sa ba zai imani ba? Ya tashi a gidan annabta wanda shike bai taɓa bauta wa gunki ba tun da yake. Sanadiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi, ya riƙe shi, duk abin da yake, duk inda za su tafi suna tafiya tare da shi. Sa'an nan kuma daga cikin bayi, Zaid bin Harisa, shi ma shi ne wanda ya yi imani da shi, domin kullum yana tare da shi. In ba ku manta ba ma, ai Zaid bin Muhammad ma ake kiran shi, amma kasancewar Ƙur'ani ya zo ya yi hani da shauransu, saboda haka kenan babu da abu bai da wani dalilin da zai hana shi imani. Sannan kuma sai Ummu Aiman, wanda yake ita ce ta reni Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In akwai wani wanda zai bada labarin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kamanta, domin ita ta rene shi kuma ya gaje ta a wajen mahaifinsa. To wannan inda muka zo kenan a cikin asalin gidansa. A wajen gidansa kuma sai Sayyidina Abubakar, wanda yake amininsa ne, abokin shi ne, tare suke tafiya, tare suke komai, ba wanda yake amincewa da shi fiye da Sayyidina Abubakar. Ya zama baɗaɗayin shi, ya zama mai bashi shawara komai za a yi. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya karɓi musulunci take, ba wani taraddadi da makamantansu. To za mu tashi a jerin gwanan waɗanda duk suka dinga karɓar musulunci a ɓoye kafin ya zama, wato kafin a zo da'awa a bayyane. Amma duk da haka da akwai cikas da suka dinga samu kafin wannan wurin da za mu karanta. Babban bako da muka yi, Sheikh Dr. Isa Mansur Isa Yalwa, wanda ya zo daga Bauchi, ya yi karatuttuka, ya je yana karatu da karantaswa a nan garin. Ni ban sani ba, na ɗauka ma yau ya zo, ashe tun jiya ya shigo, sai ɗazu yake sanar da ni. To da yake yanzu ma yana da darasi zuwa ƙarfe 5 ɗin nan, yana da darasi, don haka ba zai yiwu mu riƙe shi har zuwa tashi ba. Amma kuma tun da darasi yake da shi kuma ya shigo wannan masallaci, to.
To ba za mu fa bar shi haka ba, ko kuna ganin bar shi kawai tafi? So saboda haka, Dr. Mansur Isa Yalwa, za mu muna bin ka bashi, amma yanzu tun da ka zo da wasu matsaloli, ka riga an riga an yi booking ɗinka, ba mu muka kawo ka ba, shi yasa ba za mu maka abin nan ba. Amma yanzu ka zo ka mana ko da minti 2, 3, kalmomi amma insha Allah ta'ala, kafin mu ci gaba da karatunmu insha Allah. So muna fata a ai suna ɗauka. To gashi ga abin nan akwai wannan.
A riƙe wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, ina gaishe mu da gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika ina cike da farin ciki da godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki a karon farko, shine macancancin godiya a koyaushe da ko'ina. Lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Da ya bani dama na zo wannan masallaci, masallaci da ya kasance shine maƙyanƙyasa kuma mahaifa kuma marena ta karantar da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a faɗin wannan ƙasa tamu, a cikin wannan ƙarni da muke ciki. Ina farawa da godiya ta musamman da dama wadda malamina kuma babana, Fadilatu Sheikh Al-Imam Al-Doktor Muhammad Suleiman Abu Suleiman, ya bani dama bayan na kira shi da cewa ina so in ziyarce shi, in je in gaishe shi ko a gida ko a wurin karatu, amma bani dama ya ce in zo nan majalisinsa na alkhairi. Akan wannan alkhairi muka san shi na karatu da karantarwa, kuma akai yake har yanzu, kuma akai muka same shi. Muna ƙara yin addu'a, malam, da kai da ire-irenka waɗanda muke koyi da turbar da kuka ɗora mu a kanta, kuma muke fatar Allah Ubangiji ya sa mu rayu mu yi ƙarko irin wanda kuka yi a kanta. Muna yi maka addu'a Allah ya ƙara tsawaita kwananka da kai da sauran malamanmu na sunna. Allah Ubangiji ya sa yadda kuka fara lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya. Hakika ina mai farin ciki ganin darasin da ake karantarwa a wannan masallaci, musamman a wannan lokaci kuma a wannan bigire wanda ya dace da wannan zamani da wannan masallaci, karatu akan tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abun da muke buƙata a cikin rayuwarmu a matsayinmu na musulmi, cikin dukkan al'amuranmu, kama daga al'amura na addini zuwa al'amura na rayuwa zuwa al'amura na zamantakewa ko tattalin arziki ko siyasa ko tarbiyya ko kuma duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam daga farkonta zuwa ƙarshenta, kamar koyo da koyarwa da ƙoƙarin yin aiki da ɗabi'u da kuma tsarin rayuwa irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mu: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika a cikin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai babban abin koyi gare ku da kuma wato dukkan wanda yake fatar samun Kyakkyawar haɗuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma yake fatan samun rabo a lahira, kuma ya ambaci Allah da yawa, to lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance masa haske na fitila da zai haska rayuwarsa ta kowane ɓangare. Wannan karatu da mala yake gabatarwa yana ɗaya daga cikin darussa mafiya muhimmanci a musulunci, wani ɓangare ne na darasin aƙida. Kamar yadda ake koyon sanin ilimin tauhidi da abin da ke rushe shi na sanin menene shirka, da abin da ke ƙara daidaita shi na sanin ilimin aƙida, domin tabbatar da tsayuwar kalmar la ilaha illallah. Haka kuma ake ƙoƙarin koyon sanin sirar manzan Allah sallallahu alaihi sallama da koyon tarihinsa da rayuwarsa da sunnarsa, domin saboda cikan ma'anar kalmar Muhammadu Rasulullah. Kowa ya sani la ilaha illallah ba ta tabbata ko ta cika sai an haɗa ta da Muhammadu Rasulullah. Haka duk yadda ka yi ƙoƙarin sanin Allah, kana kuma buƙatar sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a shakhsiyarsa da kuma tsarin rayuwarsa. Shakhsiyarsa ita ce sanin sirarsa, tsarin rayuwarsa ita ce sanin sunnarsa ta hanyar koyon hadisansa da kuma tsarin wato karantarwarsa, domin mutum ya zama ya rayu akan tafarki nasa. Allah Ubangiji ya sa mu rayu kuma mu mutu akan tafarkinsa. Allah kuma ya ba mu cetonsa, kuma ya sa mu zama cikin waɗanda suka ƙaunaci Allah ta hanyar ƙaunatarsa. Hakika ƙaunarka ga Allah ba za ta tabbata ba sai ka yi ƙoƙarin koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya riƙe hannunka ya kai ka har wurin Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Don haka ba tare da na tsawaita jawabi ba, nake fatan dukan waɗanda suke halartan wannan karatu, Allah Ubangiji ya ƙara albarka ya kuma ƙara ƙarko da kuma tabbata akan wannan hanya na karatu. Malam kuma da kuma sauran malamai da suke karantarwa a wannan masallaci mai albarka mai tarihi, da dukkan masallatai da dukkan wurare buyutullah, muna fata Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya da imani da nagarta, a ci gaba da karantar da addinin musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama a kanta za mu rayu kuma a kanta za mu bar duniya. Qul inna hayati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwar mu gaba ɗaya da tsarin addinin mu duka ya zama zuwa ga Allah ne maɗaukakin sarki, la sharika la. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Su kuma malamai muna fata Allah Ubangiji ya sa ya ƙara datar da harsunansu wajen faɗa, da zukatansu wajen tunani, da kuma aikace-aikacensu wajen yin abin da zai zama abin koyi ga al'umma, ta yadda za mu zama dukkanmu muna kan layin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine jawabi na, sai Allah ya sa wani lokaci idan na zo na musamman, kamar yadda malam ya ce, duk abin da malam ya umurce ni inna ta'i'un insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Jazakallahu khair.
To alhamdulillahi, ina ga ko yanzu muka yi fatiha muka tashi, ai an yi karatu. Me ya rage a cikin karatuttukan? Ba abin da ya rage face kawai a yi addu'a a tashi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ya zo kamar yadda na faɗa, yana da abubuwan da zai je yi, don haka ba za mu riƙe shi ba. Za mu muna godiya ƙwarai da gaske. Yana daga cikin waɗanda muka kwanaki da aka yi lacca akan abin da ya shafi fiƙihu, muka ce za mu gayyato waɗansu don su zo a ci gaba a ɗora a kai. So insha Allah, da fata mun gode ƙwarai Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Suna daga cikin matasan malamai wanda in kuna bibiyan social media da gidajen rediyo da talabijin za ku dinga ganin su a koda yaushe suna ciki. Kuma suna daga cikin waɗanda wala nuzaki alallahi ahadan, karatuttukan su babu hayaniya a ciki, akwai nutsuwa, akwai kuma bin abubuwa a hankali, ba irin na matasa da tashi kawai suna ta Hauma hauma kawai dan dai a ce suna karatu ko suna da ilimi da shauransu ba. So suna da nutsuwa gaskiya. Allah ya saka musu alkhairi. Suna nan da yawa, irinsu suna nan da yawa wanda muke tare da su. Allah ya saka musu alkhairi. So wancan makon akan wanda gaba muka tsaya, sai a tashi akan ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكانت الدعوة إلى الإسلام سرا حذرا من مجامعة العرب بأمر شديد كهذا فيصعب استسلامه، فكان صلى الله عليه وسلم لا يدعو إلى من يثق به.
Na'am, ci gaba.
ودعا أبو بكر إلى الإسلام من يثق به من رجال قريش.
Na'am.
فأجابه جمع.
Na'am.
منهم عثمان بن عفان بن أبي العاص بن أمية بن عبد شمس بن عبد مناف الأموي القرشي. ولما علم أمه الحكم بإسلامه أوثقه كتابا وقال: ترغب عن دين آبائك إلى دين مستحدث، والله لا أحللك حتى تدع أن ولا أفارقه. فلما رأى الحكم سلامته بالحق تركه، وكان كهلا.
Kahalan.
نعم، وكان كهلا يناهز 30 من عمره.
To, so idan kuka duba shafi na 43 a paragraph na ƙarshe da muke, wakanat da'awa ilal islam sirran. Tunda mun ji waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su daga cikin mutanen gidansa da kuma Sayyidina Abubakar, a wannan lokaci da'awa ta kasance a ɓoye ake yin ta, hazaran min mufaji'atil arab, domin taka tsantsan wajen kada su Larabawa su yi mufaja'a bi amrin shadid, da wani al'amari wanda yake ba za a gode ma ƙarshen shi ba. Wannan al'amari ne mai wahala ƙwarai da gaske. Sun saba da bautan gumaka, kowace ƙabila tana da gunkinta, kowane gida yana da gunkinsa, kowace al'umma suna da gunkinsu. So suna bauta, kowa yana yi. Wannan abin da ya shafa aƙida kenan. A wajen kuma mu'amala sun saba da cuta da cutarwa, cin riba, sata, ƙazafi, zina, wato duk abin da ka sani na mummunan aiki suna yi, domin babu wani abin da ke kwabansu, babu wani abu da ke wato gargaɗinsu a kai. Fa yas'abul istislamihim, zai wahala rana ɗaya wani ya zo ya ce musu, to ku bar komai ku bauta wa Allah shi kaɗai, dukkan gumakan nan ku tattara su ku watsar da su. Saboda haka Balarabe ya san ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa duk yanda kai da shi ya ce la ilaha illallah ba zai faɗa ba, don ya san ma'ananta. Mu kuma yau ba mu san ma'ananta ba, amma muna faɗa. Sai mutum ya faɗi la ilaha illallah kuma ya zo ya karya dokokinta. To su sun san meye ma'anar la ilaha illallah. Saboda haka fakana alaihi salatu wasalam la yad'u illa man yathiqu bihi, baya kiran kowa sai wanda ya yarda cewa wannan mutumin amintacce ne, aƙalla in na kira shi ko da ba zai amsa ba to ba zai je kuma ya yayata ba, zai shiru. Balantana duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa kyakkyawan zato, to da ya kira su suna amsawa. Wada'a Abubakar ilal Islam, mun riga mun faɗa a darasin da ya shuɗe, ya kira Sayyidina Abubakar ilal Islam man yasiqu bihi, ya kira shi Sayyidina Abubakar, ya kira waɗanda shi ma ya yadda da su, min rijali Quraish, daga mutanen Quraishawa. Fa ajabahu jam'un, mafi yawa waɗanda Sayyidina Abubakar ya kira duka suka amsa mishi. Kusan abun mamaki, kusan dukkan wato asharatul mubashirin lahum bil janna ɗin nan Sayyidina Abubakar ya kira su. Ai ya ishe ka ma ka kira mutum ɗaya kawai wanda bayan ka kira shi wannan kiran ya jawo zai shiga aljanna.
Ya ishe ka abin alfahari, ya ishe ka abin tutiya a wajen Allah maɗaukin sarki, mutum ɗaya ya shiryu ta hannunka. To sai gashi mutane da dama sun shiryu, kuma tun a nan duniya an musu bishara da aljanna. To ina kuma ga wanda ya kira su? Shi sa Allah maɗaukin sarki ya ce kuntum khaira ummatin ko ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Da'awa wal takum minkum ummatun. Allah maɗaukin sarki ya bamu wato fage mai faɗi yadda kowa zai iya yin da'awa. Wani zai da'awa da harshen shi, da bakinsa, da iliminsa. Wani zai da'awa da mu'amalarsa, yadda yake mu'amala da mutane, haka zai da'awa. Wani zai da'awa da arzikinsa, wani zai da'awa da mulkinsa, wani zai da'awa da kasuwancinsa. Kowa inda ya ce zai iya yin da'awa to zai da'awa. Ba sai mutum ya yi rawani ya tara karatun duk duniya sannan ya yi da'awa ba. Kowannen mu zai iya yin da'awa, amma tarbiyyar da za mu yi da'awan ita ce kawai muka rasa. Yana da kyau. Minhum, daga cikin wanda Sayyidina Abubakar ya kira su suka amsa, Uthman bin Affan radiyallahu anhu, Zunnurain, Usman dan Affan bin Abil As bin Umayya bin Abdul Shams bin Abdul Manaf. Kaga sun haɗu da kakan Annabi sallallahu alaihi, daga cikin kakannin Annabi akwai Abdul Manaf. To kaga sun haɗu. In ka lura duka waɗannan silsila na waɗannan mutane, zaka ga cewa sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi a wajen kakanninsu. Zaka ga sun haɗu da su insha Allah ta'ala. Al'umawi al-Qurashi. Walamma alima ammuhu al-Hakam bi islamihi, yayin da ammun shi ammun Uthman bin Affan kenan ya san ya musulunta, awthaqahu kutafan, sai ya same shi ya ɗaure shi da igiya wanda aka tsananin ɗauri, ya ɗaure shi. Bayan ya ɗaure shi, wa kana wa ƙala targabu an dini aba'ika. Idan ka ce ragibtu an kaza, ma'ana ba na son kaza kenan. Ragibtu fi kaza kuma ina son kaza kenan. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce man ragiba an sunnati falaysa minni. Ragiba an kaza to abin da baka so kenan, ragiba fi kaza kuma abin da kake so kenan. Kun ga yadda larabci yake ko yaya ka dan canja, kun ga an harfin jarri ne, fi ma harfin jarri ne, amma in ka canja shi da wani a wani bigiran to sai ba da wani ma'anar daban. Shi yasa ko alqur'ani in kana karanta za ka ce maka in ka zo wuri kaza za ka tsaya. Tsaya wannan da za ka yi, in baka tsaya ba in ka wuce sai ba da wani ma'anar daban, amma in ka tsaya sai ba da ma'anar da ake nufi. Kaman ka ce kalla bal rana ala qulubihim, in ka zo ka ce to ai bari yin idgami, kalla bar rana, ka wuce, sai zama bar rana din sai zama kalma ɗaya ce, amma kalla bal daban, rana kuma daban, amma in ka haɗa su ya zama kalma ɗaya. In ta zama kalma ɗaya kuma shikenan ya ta ɓata ma'anan. Saboda haka bayan da za a yi mutum ya san musulunci bai san harshen larabci ba, sai zama mutum yana yaudaran kansa. Dole ne ka je ka san harshen larabci, saboda za ka ga kalma ɗaya za ta zo da ma'anoni daban-daban. Idan ta zo da ma'anar, in baka sa ta a gurbin da ma'anan da ta zo da shi ba, sai ta jirkita dukkan ma'anan da ake buƙata. Shi sa ba dama mutum ya yi karatu shi kadai, dole sai ya nemi malami, malamin kuma ya koyar da shi. To ya ɗaure shi ya ce targabu an dina aba'ika, yanzu ka zo kana kyamatan addini, ba ka son addinin iyayenka, ila dinin mustahdath, ka koma sabon addini. Ko ba ka suke cewa ba addinin yaran nan? Ko lokacin da izala ta zo haka aka dinga cewa sabon addini. To kaga ba da addinu gariban wa sayudu gariban fatuba lil ghuraba. Saboda in an bar abubuwa Ba a yin umarni da su har za su zo su a manta. Idan aka manta da wayannan abubuwan gaba ɗaya, to wanda ya zo zai farfado da su sai ya zama shine ya zo da sabon abu kuma, sai ya zama ma'aruf ya zama munkari. Idan ana abubuwa na kyamata wanda suke munana amma ba a hanawa, to wannan munanan abubuwan da ake za su zo su zama mutane sun saba da su, har sai su ɗauka cewa haka rayuwar take. So wanda ya zo ya ce zai hana, sai a yi ci a kan shi, domin shi ne zai hana abubuwan da aka sani. Al-ma'arufi ya koma munkar, munkar ya koma ma'arufi. Shi yasa ba a son kaga ana barna komai kankantanta kai shiru. Amma ya za ka gyara ɗin? Nan ne inda gizo ke sakar. Wajen gyarawa ɗin, in mutum bai yi ƙoƙari ya bi usulubin ba da ya kamata ba, sai kawo wata ɓarnan kuma tafi wannan. Saboda haka dole komai sai an koye shi. Hatta idan mutum yana ɓarna, yadda za ka gyara mishi ɓarnan sai ka koyi yadda za ka gyara mishi. Idan mutum baya aikin alkhairi, kana so ka sa shi ya yi, to sai ka koyi yadda za ka sa shi ya yi ɗin. In ba haka ba sai ya zama ɓarna gaba ɗaya. Sai ce wallahi la ahluka hatta tada ma anta alaihi. Ya ce wallahi ba zan kunce ka ba har sai ka bar abin da kake kai, wato na wannan addinin da ka shiga. Ya ɗaure shi ya kuma rantse. Amma ku duba rantsuwan da ya yi, me ce? Wallahi. Suna rantsuwa da Allah ɗin, amma kuma suna shirka da shi. Sun sani idan matsala ta yi matsala, ba wanda ake koma gare shi sai wa? Sai Allah. Idan suka hau jirgin ruwa ya fara tangal-tangal da su, kowa tsid yake yi, Allah yake koma gare shi, baya roƙon kowa, baya duk gumakan nan manta da su ake yi. Shine wani malami yake cewa wallahi kafiran da sun fi waɗansu musulman yanzu, domin musulman yanzu za ka ga ya shiga cikin haɗari, haɗarin da ya kamata ya koma ga Allah ne gaba ɗaya, sai ka goma a lokacin da ya shiga wannan haɗarin, a lokacin yake shirka. Ga mota za ta yi karo da ku, za ta yi hatsari da ku, tana ta tangal-tangal, sai ka ga kuma maimakon ka koma ga Allah tantagariya, sai ka ga mutum yana kiran wani daban. Ko kuma ana tsayawa ya ce kai, direban nan ba dan ya kware ba, ba dan yayi kaza yayi kaza ba, ai da yanzu mun hallaka. Kaga an manta da Allah kenan. To haka ma matarka tana da ciki, ba wanda a cikin mu matar shi take da ciki zai je yana roƙon wani ya ce da Allah ka taimake ni ta aihu lafiya. Kowaye abin da yake cewa Allah ya sauke ta lafiya, kowa roƙon shi kenan. Daga lokacin ta sauka lafiya sai a fara shirka da Allah maɗaukin sarki. To shi wannan ya rantse ya ce wallahi la ya da'ahu hatta yufariq dinahu aljadid, dole sai ya bar addini. Faƙala Uthman, Usman bin Affan ya ce wallahi la ada'ahu wala ufariquhu. Ya ce ka san Allah, ba zan bari ba, ba zan bar wannan addini ba, ba kuma zan rabu da shi ba. So duk abin da kake so za ka yi, ka yi. Wannan fa su ne muminai na farko kenan, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar da Allah ya yabe su a cikin Alqur'ani. Wallahi duk wanda ya shiga aljanna taba'an ne da su, aljannar dan su aka yi, sai wanda ya yi aiki irin nasu ya bi shine zai shiga. Don haka aljannar su ta hal anhar ne. Dukkan inda Allah ya magana aljanna zai ce min tahta hal anhar, amma tasu tahta hal anhar ne, babu maganan min a ciki, domin maɓuɓɓugan daga wurinsu ne. Sai sun sha kogin zuma, sai sun sha tukuna sun bari abin da ya bari sannan ya gangaro maka. Kogin madara daga wurinsu take, kogin ruwa daga wurinsu yake, sai kuma kogin giya, ba irin ta duniya ba, giyar da za ka sha ta ƙara maka nutsuwa, ba wacce za ka sha ta kwaranyan maka da hankalinka ba. So duka daga wurinsu ne. To za ku ji irin wahalar da suka sha, sai kuma ku auna ku ga yau ya kamata mu musu hukunci, mu alƙalai ne.
Mu musu hukunci mu ce su 'yan wuta ne ko 'yan aljanna ne, ko sun saba Allah ko ba su saba wa Allah ba. Sai yake cewa falamma ra'al hakam salabatuhu, yayin da shi hakam amminsa kenan ya ga irin wato jajircewan Usman bin Affan fil haq, akan gaskiya, tarakahu, domin babu bayan da zai yi, sai ya ƙyale shi. Wa kana kahalan, idan aka ce kahal shine wanda yake matashi dan bana bakwai. Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Annabi Isa ake bayani akai, zai yi yana magana da mutane tun yana ɗan tayin shi, yana cikin tsumman aihuwa, da kuma lokacin da ya zama ya girma, ya zama ɗan bana bakwai, amma bai cika shekaru 40 ba, bai cika shekaru. Shine fassara mana kahalan ɗinnan shine yunahidu 30 min umrihi, yana daura da ya cika shekara 30. Kaga duk wayannan yara da suke ta katobara da shauran, zaka samu cewa ba wani mai shekaru da dama a cikinsu, matasa ne. Wanda shi matashi daga lokacin da yake baya tsoro, na farko baya tsoron mutuwa, baya tsoron hatsari, baya tsoron komai, duk abin da yake na bajinta ne, duk wani abu da aka ce na tsoro ne, shi baya tsoron shi, zai shiga. To kenan Sayyidina Usman ya musulunta bai kai shekara 30 ba, kuma har ya kai ya mutu a cikin musuluncin nan. In ka lura aka samu shekarun da ya yi ba su da yawa. In an ce bai kai shekara 30 ba, an shekara 13 a Makka, an shekara kuma nawa? 10 a Madina, hijira ta tafi. Sannan kuma Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2, Sayyidina Umar ya zo, sannan shi ma ya zo ya zama khalifa ya abin nan. Sai kaga cewa shekarun da ya yi ba su wuce 60 da ɗan wani abu ba a duniya, kamar yadda za mu zo mun zo tarihin shi. Na'am.
Wajen tsaya wajen karatun Ƙur'ani da aka yi
Na'am.
Idan koya mutum ake yi, in aka yi masa da yawa aka ce sai an kai matsaya, ba zai iya yi ba. Saboda ba waƙafi misali.
A'a.
Sai ya dinga yi kaɗan kaɗan ya.
Ji, kar a cakuɗa abin guda biyu. A ce ne akwai wasu wurare na musamman wanda shike in an zo dole ne sai an tsaya a wurin. Ba ina nufin ko ina in ka tashi karatu sai ka je wajen tsayawa ba. Abin da ake nufi shine ai kaman wayannan wuraren ai su huɗu ne a cikin Alkur'ani wanda aka yi magana a kansu. Waɗannan. Sannan akwai wurin da ba za ka tsaya a Ƙur'ani ba, saboda tsayawanka a wurin zai canja wa ma'anar, ba tsayawa. Ka gani? Dole ne sai ka wuce shi. Amma in ana koyarwa ne, ai kaga sha'anin koyarwa kuma daban, musamman kana koyar da wanda bai iya ba ko kuma yaro ƙarami wanda numfashin shi baya zuwa, kaga ai kaga da farko ma da daddatsawa ake yi, daddatsawa ake yi, ana koya mutum har sai ya iya, sannan sai koma yana haɗawa da shauransu. Amma akwai wuraren da za a sa maka a cikin alamomi na karatun Alkur'ani mai girma, akwai inda za a ce wannan wajen tsaya wannan ja'izi ne, ko in ka zo wurin ja'izi ne, in ka gana maka tsaya, in ka gana maka wuce. Ko aya ma ba dole ba ne ka tsaya kan aya. So nawa muke zuwa muke karanta sai ka wuce kan aya, ba dole ba ne. Akwai kuma inda za a ce maka tsayawa a nan gurin dole ne. Akwai kuma inda za a ce maka tsayawa a nan gurin da wucewa da ka tsaya duk ɗaya ne, ko ka wuce ko ka tsaya duk ɗaya ne. Ka gani? Shi sa wani malami da ya je yake so ya yi munazara da wani babban malami akan irin wannan matasan, ya dube shi sai ya ce mishi, ka iya karatun Alkur'ani? Sai ya ce eh. Sai ya ce in ka zo fawailil musallin za ka tsaya ne ko za ka wuce? Ya ce in na zo wani lokaci zan tsaya, in na zo wani lokaci zan wuce. Ya ce to me yasa za ka tsaya, me yasa kuma za ka wuce? Ya ce a kawai haka ne. Ya ce to maimakon ka zo ka yi munazara da ni akan abin da mafi kyau, ka je ka karanta, ka koyi yadda ake karatun Qur'ani, ka je ka koyi yadda ake karatun Qur'ani, ka san hukunce hukuncen shi, ya fi maka alkhairi akan ka zo kana munazara da ni akan abin da yake ba zai amfanar da kai da komai ba. Ala kulli halin, wannan na kawo shi ne kawai bisa ga misali, don da misali ne abubuwa ke bayyana. Na malam. Wa minhum ko?
بن العوام بن خويلد بن أسد بن عبد العزى بن قصي القرشي، وأمه صفية بنت عبد المطلب. وكان عم الزبير يرسل الدخان عليه وهو مقيد ليرجع إلى دين آبائه، فقواه الله بالثبات، وكان شابا لا يتجاوز سن الاحتلام.
سن الاحتلام.
سن الاحتلام. ومنهم عبد الرحمن بن عوف بن عبد عوف بن عبد بن الحارث بن زهرة بن كلاب القرشي الهاشمي، وكان اسمه في الجاهلية عبد عمرو، فسماه صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن.
Na'am. Wa minhum, me ake nufi da wa minhum? Ai daga cikin wanda Sayyidina Abubakar ya kira su zuwa ga addinin Musulunci. Mun ji Sayyidina Usman yana ciki, kuma mun san falala, za mu zo mu ji falala ta Sayyidina Usman, wanda shike Sayyidina Usman mala'iku ma suna jin kunyansa. Kuma Zunnurain shine wanda ya auri 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata har guda biyu, wanda bayan da ta farko ta rasu manzon Allah ya aura mishi ta biyu, da ta rasu ya ce da ina da ta uku da na bashi. Wannan sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ai ina ga ko dan kunyan ma ma'aiki, in dai ka ce kana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma shi annabin ya ɗauki yarsa ya ba wannan mutumin, ya zo ya sake ɗaukan yarsa ya bashi, ai ya kamata ka ji kunyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da mutumin ya saba maka, sai ka ce to dan ka ci darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a'a, sai mutum ya mutsike idansa, sai ya tsitsine wa sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zazzage shi, ya more, ya faɗi duk abin da yake so ya faɗa a kan shi, kuma ya ce a mu muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na kaga ƙarya ne ko? Duk mutumin da yake son ka to yana son wanda kake so, ko ba aka ce ba ne? Ba kyauta ba ne ba ka ba dan ba ka ba bazawara, dan bazawara ko boko. Yawa, me yake nufi?
Uwar yake so.
Uwar kake so. In dai kama dan kyauta, to shi ita ta san ba dan kawa kyauta ba, ita kawa kyautan. Saboda haka idan kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka so abin da yake so. In ko ka tsane shi, to ka tsani wanda yake so. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali ya wa yassa Fatima kishiya a lokacin, ba dan komai ba, ba wai dan haramun ba, amma saboda kar a zo a bata mata rai. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi yana santa sosai, kan ran shi ya ɓaci. Idan ran Annabi sallallahu alaihi ya ɓaci, ai lamari ya ɓaci. Baka san masifar da ta bullo wa mutane a duniya ba, ko? Saboda an saba wa manzon Allah sallallahu alaihi. Kuna gani fa, a yaƙi ne, a yaƙin Uhudu, manzon Allah ya umarni guda ɗaya kawai: ku tsaya kan dutsen nan, kar ku sauko, ko mun yi nasara ko an yi nasara kan mu. Wannan yaƙi ne. Amma da suka ga an fara nasara suka sauko. Kun ga bala'in da ya faru ga al'umman musulmai, sai da aka kashe mutum 70, aka raunata shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka masa rotse, aka karya mishi ruba'iyyar shi, haƙorin akaifarsa. Saboda haka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin barna ba ne. To yau sai wani ya zo, waɗanda duk ya rena, manzon Allah ya rene su, ya tabbatar cewa yes, sun samu sabati, ya mutu yana yadda da su, sai yau ka zo kake masa hukunci. Ai akwai rashin kunya a cikin lamarin. Ko abokin kakanka kawa hukunci, kai ma ka san kai rashin kunya akai, don ba ku yi zamani da shi ba. To ya zaka zo kana zamani da waɗanda baka kana ɓata waɗanda baka yi zamani da su ba? To Allah kiyashe mu. Daga cikinsu akwai Zubair bin al-Awwam bin Khuwailid, shi ma yana cikin ashar mubashirin lahum bil janna. Bin Asad bin Abdul Uzza. Kun gani a wancan lokaci Abdul Uzza, kun san Lata wal Uzza ko? Afara'aytumul Lata wal Uzza wal Manata thalithatul ukra. To Allah ya ambace su anan, suna kiran kansu shi bawan Uzza ne, kamar yadda muke kiran kanmu Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Khaliq, Abdul Samad. To su haka su ma suke kiran kawunansu, amma zamanin jahiliya ne wancan lokaci. Bin Qusay, kaga Qusay shi ma anan kakan Annabi ne sallama, kaga shi ma wannan sun haɗu da kakan Annabi sallallahu alaihi a wancan da muka karanta, Al-Qurashi. Wa ummuhu Safiya binta Abdul Muttalib.
Mahaifiyarsa ita ce Safiya binta Abdulmutallib. Idan mahaifiyar Safiya ce binta Abdulmutallib, ta kasance kenan wa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wace ce ga Annabi? Na Safiya binta Abdulmutallib. Waye Abdulmutallib? A bafa kuma shi kakan manzan Allah ne. Ta zama gugun shi, saboda haka ta zama kenan yar uwa ce ga Abdullahi baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko a Larabawa idan mutum ya zo dan uwan uba ne ana ce ammi, idan dan uwan uwa ne ana ce mishi khal, khala ko khal. Khala mace kenan, tana iya zama yar uwar uwa, ya ko kanwa. Ammu kuma yana iya zama dan uwan uba, wa ko kani. Amma mace kenan. Saboda haka wa kana ammu Zubair yursilu dukhan alaihi wa huwa muqayyadun liyarja ila dinihi, ila dini abaihi. Amminsa shi ma, wato kun ga duk wanda ya musulunta bai musulunta fa salin alim a ce a masha Allah tunda ka musulunta shikenan doka ci gaba da harkokinka. Shi ma haka aka ɗaure shi, a je a tirsasa shi a sa mishi hayaki. Wannan ya kasance ana masa haka ne da azaba don ya dawo ya bar wannan addinin, sabon addini kamar yadda suke kira. Saboda haka liyarja ila dini aba'ihi, domin ya dawo ga addinin iyaye da kakanni wanda aka samu suna yi. Wani abu mamaki, idan kuma iyaye da kakannin sun zama suna yin addinin Allah ne, ‘ya'yan kuma suka zo sai su ƙi bin addinin iyaye da kakannin. Idan kuma addinin iyaye da kakannin na shirka ne shauransu, to a lokacin wanda ya zo ya bi kuma shi kuma sai a azabtar da shi a ce ya bar addinin iyaye da kakanni. Kun karanta cikin Suratul Ahqaf, kaga yadda baban yake ƙoƙari ya shiryar da ɗansa, abin ya gagara. Ala kulli halin, faqawwahu Allahu bithabat. Saboda haka idan mutum yana addini a inda yake addinin yana da wahala, to ya nemi Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da digadigansa, Allah ya ƙarfafa masa gwiwarsa, ya ba shi iko ya ci gaba da yin wannan addinin. A nan zuwa ka za ka iya samu yanzu musulman da suke rayuwa a ƙasashen Turai bayan da za su yi, musamman wurin da ake cin mutuncin masu addini, kaga dole sai sun haƙura. Musulman da suke rayuwa a ƙasar Indiya, a wurin da suke da tsananin addini, Indiyan nan da muke gaya muku fa suna da abin bauta sun fi 1000. To in haka ne, ku bar musulmi ma ya zama ɗaya daga cikin masu abin bautan mana, shi ma yana da abin da yake bautawa ko, tunda sun yadda. To amma idan musulmi ya zo, dukkan shauran guda 999 nan sai su kai farmaki wa guda ɗayan nan, shine musulmi. Kwanaki dai kun gani akan hijabi abin da inda suka dinga wa matan musulmai akan hijabi. Hijabin nan kuma ba ma wani hijabi ne birme mai irin yadda matan mu suke sa ba fa, kawai ɗan gyale ne ake saka kawai a rufe, amma ya zama masifa. Amma duniya za a ce wai ana da yanci, kowa yana da yanci. So yanzu mutum yana da yanci ya yawo tsirara, amma macen take so ta rufe kanta ita ba ta da yanci ta rufe. To wani yanci kenan? Kun ga duniyan gaba ɗaya zalunci ake ciki kenan. To wannan haka aka yi, ya dawo jina fa qawwahu Allahu bisabat wa kana shaban la yatajawazu sunnal ihtilam. Shi ma matashi ne a lokacin da ya musulunta nan, bai wuce shekarun balaga ba, bai wuce shekarun da zai fara mafarki ba. Kaga yaro ne ƙarami, kamar akalla suna cewa bai wuce shekara 15 zuwa 16 ba kenan. Wannan shine Zubair bin al-Awwam. Wa minhum Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf shi ma yana cikin asharatu mubashirin lahum bil janna, yana daga ciki. Shi ma Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Abubakar ya kira shi zuwa ga musulunci. Allahu akbar. Ai duka wanda muke jera, wanda muka jero wannan duk muna magana akan su. Shi ma ya kira shi bin al-Haris bin Zuhra bin Kilab al-Qurashi. Shi ma kaga ya haɗu da kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan al-Kilab.
Alhashimi, kuma shi ma Bahashimi ne. Wa kana ismuhu fil jahiliya Abdu Amrin. Abdu Amrin, wannan shine Amr. Kuna ji masu magana suna cewa wannan ai wawul amr ne. Wawu amr shine wawi na banza wanda bai da wani amfani, amma ana bambance shi ne tsakanin Amr da Umar, domin inda ba a sa wannan wawi din ba, da ba za ka bambance tsakanin Umar da Amr ba. Amma in Amr ne, sai ka sa mishi wannan wawi din, sai ya zama Amr. Fasammahu alaihi salatu wassalam Abdurrahman, sai manzon Allah ya kira shi Abdurrahman. Ma'ana suna, kowane irin suna ba ta'alilin suna, amma in sunan yana ba da wani ma'ana daban wanda bai da kyau, to sai a canja sunan. Amma idan mutum ya ce sunansa Fitila, to shikenan, ba da ma ka ce dan me zai sa ɗansa suna Fitila. Fitila, fitila ya haske, shikenan. Mafi yawan sunayen da muke makalawa na Laraba ya kasa suna naman daji ne, namun daji ne. Amma tunda da Larabci ne, ba ma ganin haka. A ce mutum Zaki ko Ɓauna, kerkeci, duk sunayen ne. Fahad, ɗan ƙaramin zaki, haka za ka yi, duk sunayen dabbobi ne. Amma suna al'asma'u la tu'allal, ba a zuwa kai ka ce sunan kaza, sai sunan da ya fito ƙarara. Kamar mutum ya sa wa ɗanshi suna Musi'u, kaga ya fito ɓaro-ɓaro, sai ka ce a sunan shi Muhsin, maimakon ka ce sunan shi mai munanawa, domin suna linzami ne, yana bin mutum ne. Yadda ɗabi'an mutum yake, in aka sami suna haka za ka ga sunan yana bin shi. Sai ka ga mutum mai haƙuri. Yanzu in ka sami mutum Usman, sai ka same shi mai haƙuri ne, yana da juriya, haka ne. In ka sami mutum Ali, sai ka ga yana zafin rai, saboda sunan linzami ne. Shi sa ake so in za ka sa suna, ka nemi sunayen mutanen kirki ka sa, la'alla wannan sunan ya bi. Amma ana samun akasi fa, ka mutum mai suna mai kyau, ga sunan Muhammad ko, kaga ya fi kowa tsiya a duniya. In ga sunan mai kyau ne, Mustapha, zaɓaɓɓe, sai kaga cewa ya fi kowa kuma tsiya a duniya. Za mu iya ci gaba. Wa minhum Sa'ad bin Abi Waqas.
ومنهم سعد بن أبي وقاص مالك بن أهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب الزهري القرشي. ولما علمت أمه حمنة بنت سفيان بن أمية بإسلامه قالت له: يا سعد، بلغني أنك قد سبعت، فوالله لا يضلني سقف من الحر والبرد، وإن الطعام والشراب علي حرام حتى تكفر بمحمد. وبقيت كذلك 3 أيام، فجاء سعد إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام وشكا إليه أمر أمه، فنظر في ذلك تعليم قول الله تعالى في سورة العنكبوت: بسم الله الرحمن الرحيم، ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Wa minhum, daga cikinsu wanda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kira zuwa ga addinin Musulunci, Sa'ad bin Abi Waqqas. Shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin asharatul mubashirin lahum bil janna. Malik bin Ahayb bin Abdul Munaf bin Zuhra bin Kilab az-Zuhri al-Qurashi, shi ya musulunta. Walamma alimat ummuhu Hamana binta Abi Sufyan. Hamana binta Abi Sufyan ita ce ta haife shi, ita ce mahaifiyarsa, bin Umayya. Lokacin ta san bi Islami, ta san ya musulunta, kala lahu, ta kira shi ta ce: "Ya Sa'ad, ya kai ɗana Sa'ad, balagani annaka qad sabata." Suna cewa wanda ya musulunta saba, an ribace shi, wanda yake ya zama musulmi kenan. Saboda haka mun ji labarin cewa kai ma ka shiga wannan sabon addinin. Ya ce: "Haka ne inna. Fa wallahi la yadhulluni saqafun min al-har wal bard." Tace: "Na rantse da Allah, ba wani abu da zan shiga wanda zai kare ni daga zafin rana Ga zafin rana irin na Maka, so ba zan shiga wani wuri ya kare ni daga zafin rana ba. Sannan idan ana sanyi a Maka, sanyin Maka da yake sanyin dutse ne, ya fi kowane sanyi, zaka kamar zai fasa maka kashi. Ta ce kuma ba wani wuri da zan shiga in ana sanyi don in samu jin daɗi a wurin. Wa inna ta'am, lallai inna ta'ama wa sharaba alayya haramun, da abinci da abin sha haramun ne, ba zan sha, ba zan ɗanɗana abinci ba, ba zan sha abin sha ba. Sannan in ana zafin rana ba zan shiga inuwa ba, in ana tsananin sanyi ba zan shiga ɗaki ko in ɗauko abu rufe jikina ba. Hatta takfura bi Muhammad, har sai ka kafircewa Muhammad, ya zama baka ba kai ba shi, ma'ana sai ka bar addinin da ya kawo ɗin nan. Ma'ana wannan kenan ya nuna mana wato me ake kira ƙin cin abinci, yajin ƙin cin abinci ba yanzu aka fara shi ba kenan, tun zamanin da. Ka duba tsohuwa, ta yi yaji, ta yi bori, ta yi bore cewa ba za ta yi kaza ba, za ta sa kaya ba, ba za ta shiga inuwa ba, ba za ta shiga abin nan ba, ba za ta ci abin sha ba, har sai kwana 3 mutum bai ci abinci ba, ai zai galabaita. Yanzu ni ɗazu ne, tun ɗazu na ci abinci, tun safe da na ci abinci ban ci ba. Yanzu duk gana ganin ku fuskar ku guda biyu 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 nake gani, ka gani? So ya aka ce in mutum zai kwana 3 fitina ta same shi. Saboda haka ta ce sai ya kafircewa Annabi Muhammad. Wa baqiyat kadhalika salasata ayyam, wannan ta zauna shekara kwana 3. Wannan kuma a musulunci babu shi, yajin cin abinci babu shi a musulunci. Duk mutumin da ya ƙi cin abinci a musulunci har ya mutu, yana daidai da ya ɗauki wuƙa ya yanka kansa. Intihar ne, suicide ne, in dai kai kai, kun gane? Saboda haka hatta mota, abubuwan hawa da muke hawa, inda gwamnati za ta ce karka wuce speedometer ka kai wuce 120, duk gudun da za ka yi karka wuce. In ka wuce wannan ka je ka hatsari ka mutu, ka kashe kanka, ka'ida ne. Saboda haka in aka sa wannan masalihul mursala ne, ba za a ce ai to a ci ina muka gani a aya Qur'ani ko hadisi. A'a, idan gwamnati ta zauna ta tsara ta ga cewa kaza zai iya cutar da al'ummanta, ta ce to ga abin da za a yi, iya abin nan, to wannan bin wannan abin ya zama dole. Kaga isharar nan da ake sawa, in aka sa danja, in aka sa danja ka tsaya, sai ka zo ka wuce, ka zo wuce sai mai wanda aka bashi hannu ya zo ya make ka, to dan muka hadarin aikin banza ya kashe banza ya kashe kare. Sannan in ka wuce wannan aka kai ka kashe kanka. Abubuwa ne ƙanana muna ganin su kaman ba su da muhimmanci, wallahi suna da muhimmanci. Amma matsalar mu a Najeriya, ya za a tarbiyyantar da mutane su dinga girmama wannan abun? A yi me? Ban ji abin da kace ba. Ok, fa ja'a Sa'adu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Sa'adu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shaka ilaihi amru ummihi, sai ya kai kukan gafa abin da uwarsa ta ce. Kuma ka san manzon Allah sallama ya musu tarbiya wajen me? Wajen biyayya ga iyaye. To saboda haka ya zo ya kawo ƙara, fa nazala fi zalika ta'aliman, sai aka kawo dan me? Don a ilmantar da su qaulillahi subhanahu wata'ala cikin suratul Ankabut, wa wasainal insana, lalle mun wa mutum mun mushi wasiya bi walidai husna. A wurare daban-daban an wa mutum wasici da ya kyautata wa iyayensa. Wa in jahadaka, amma idan suka sa ka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, ka je ka hada ni da wani abin da babu ilimi gare ka, abin da ka hada Allah da wani. In suka ce sai sun yi da uwa da uba din duk suka yadda, suka hada bakin suka ce ka je ka bauta gunki, wannan shine abin da ma anzalallahu bihi min sultan ko fala tuti'ihuma, anan babu biyayya gare su, babu biyayya. Ilayya marji'ukum, da kai da su duk za ku dawo gare ni, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labarin abin da kuke aikata. Wannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, amma za mu dasa aya a nan saboda mun zo mu tashi akan wannan ayar, sai mu sake bi, sai mu ga wuraren da Allah maɗaukin sarki ya mana umarni da mu yi mai Mu kyautata iyayenmu, har ya haɗa su da bautansa. Sannan mu ga wuraren da ya ce mana ba a biyayya. Saboda haka nan a taƙaice, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Kowane ne mutum in ya ce ka saba wa Allah, sabawa zahiri ba tawili a ciki, to kar ka bi shi, kar ka bi shi. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Ina jin za mu dasa aya a nan gurin in akwai wani abu to.
Wani bawan Allah ya ba da sadaka ₦500, ya ce yana da buƙatar malam ya sanya shi cikin addu'a. Allah ka biya mai bukatun shi na alkhairi, ya yi mishi matsaloli, ya gafarta wa iyayen shi.
To Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana. Da abin.
Mu ke fahimta abin da ake karanta da mu a wannan guri, da mu fita daga duniyar makaranta zuwa duniyar aiki. Allah ya ma malaman nan albarka, Allah ya ƙara jagoranci, mu kuma Allah ya ƙara mana basira. Subhana.